'Yan babban riga da za su je su kewaye irin su Waziri Abuja ba, kullum suna layi suna cewa su ne kaza. Wannan karan ƙarya ne, kowa ya je nemi mutane. A taho, lokaci ya yi, 'yan dangwale muke buƙata. Malam Jani, muna gaya masa wannan magana ne ta gaskiya, a gyara, a daina wancan layin, a daina soki burutsu da ƙungiyoyi, a dawo a nemi jama'a. Ka dawo ƙauyen ku ka kafa siyasa, ka nemi jama'a a zahiri. Yadda kake son Waziri ko kake son Dr. Mustapha ko kake son sabuwar tafiya, idan ba ka da kati ko ba ka da mabiya ko al'ummar garin ka ba sa tare da kai, shirmen banza ne da kai da babu duk ɗaya ne. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Ni sunana Aminu Musa Karofi, wanda aka fi sani da Aminu Shekarau. DG na Atik Project kuma shugaban ƙungiyar Katsina da Daura mazauna jihar Kano, chairman na kamfanin A&A Musa Aminu Nigeria Limited, masu harkar gidaje da filaye, sannan jagoran gidan Dr. Mustapha Muhammad Inuwa na ɓangaren matasan jihar Katsina.
Kwatsam sai muka ga Aminu Musa Karofi da shi da waɗansu jigajigan jam'iyyar PDP sun rubuta takarda sun aje, sun koma sabuwar tafiya ta haɗaka. Wani ƙarin haske za ka mana?
To, ƙarin haske shine, wato ita PDP shekara 16 daga 1999, Malam Jani, zuwa 2015 ita ce PDP. Daga nan PDP ta shiga rubi, ta shiga hannun 'yan sari, ta shiga hannun 'yan kwanta-kwanta, ta shiga hannun 'yan cora, ta shiga hannun 'yan bani na iya, wanda su ne komai, sun lalata ta, ta koma PDAPC. Bisa ga wannan dalilai muka yi duk nazarin da za mu yi, mun bi mun bi mun yi iya haƙurin mu, mun ga cewa ba ƙasar ce a gabansu ba, ba al'umma ce a gabansu ba, san rai ne a gabansu, tare suke da gwamnati mai ci, mu kuma talakawa ne a gabanmu, Najeriya ce a gabanmu. Don haka ya kamata mu watsar da ƙwallon mangwaro don mu huta da ƙuda.
To yanzu misali kun koma jam'iyyar nan ta haɗaka ko kuma tafiyar nan ta haɗaka wadda kuka shiga ƙarƙashin jam'iyyar ADC, da kuka je kuka samu wannan jam'iyya?
To, mun samu wannan jam'iyya, gaskiya jam'iyya ce mai tsari, jam'iyya ce mai mutanen kirki a cikinta, jam'iyya ce mai farin jini, jam'iyya ce wadda ɗaya daga cikin mutanen da ake ganin mutanen kirki ne a Najeriya, tsohon dogarin tsohon shugaban ƙasa Janar Sani Abacha, wato Hamza Al-Mustapha, yana ɗaya daga cikin wanda suka mata takara shekarar 2023. Bisa ga wannan dalilai da kyakkyawar fahimta da muka samu da su, da duk irin zaman da aka yi, duk da da baya an ɗan samu wata 'yar turka-saƙa, amma alhamdulillah mun fahimce sosai. Kuma wato Malam Jani, ba mu taɓa ganin jam'iyya mai farin jini da ta zo da farin jini a duk Afirka irin jam'iyyar ADC mai alamar masabaha irin wannan jam'iyya ba. Ba mu taɓa gani ba tun da muke.
Wani ƙwarin gwiwa gare ku na tunkarar 2027?
To, ƙwarin gwiwar da muke shi ne shekarar 2027 shine lallai lallai matasa mu haɗa kanmu, mu tabbatar mun yi wannan siyasa, mun yi wannan jam'iyya mai suna ADC. Kada mu bi waɗancan 'yan corin, kada mu bi wasu wanda suke a Ingila suna kafa kyamara suna cewa za su yi wata jam'iyyar matasa ko jami'ar matasa ko menene. Abin da muke so su sani shine ita siyasa daban, zuwa a kare mai laifi a kotu daban. Baya yiwuwa dan kana zuwa kana kare mai laifi a kotu kai kallon siyasa haka take. Ita zahiri ce, ita grassroots ne. Yau in ka kalli jihar da ya fito, ɗaya daga cikinsu jihar Yobe, ga ta nan kusan ina jin shugaban jam'iyyar PDP wai wanda ake kira shi Ilyas Umar Damagun, a jihar da ya fito kusan shi kaɗai ya rage yanzu a jam'iyyar PDP. Kowa ya dawo ADC. Ni ma ga na nan Aminu Musa Karofi, daga jiya na bar jam'iyyar PDP na dawo jam'iyyar ADC. Na yi ta a zahiri, Malam Jani, na tara al'umma a mazaɓata, duniya ta gani, na gaya masu, na ba da takarda ta barin jam'iyya, na ba da kati na na PDP. Don haka dukkanin masoyanmu da coordinators ina 19 state in kaɗa da Abuja 20, da dukkanin sauran members ina, kamar yadda sama da mutum 500 wanda na san ma sun fi 1000 suka biyo ni a jiya. To yanzu ma ina ƙara sanar da al'umma, duk wanda yake tare da mu ya watsar da ƙwallon mangwaro don ya huta da guda. Sannan akwai wani cori da nake kira ga irin su mai girma Wazirin Adamawa da muke ganin wasu 'yan jam'iyyu suna yi, musamman wani tsohon gwamna da naje yana kalamai cewa yana nan a PDP amma da shi za a yi haɗaka. Jiya ma na ji wani ya yi irin wannan magana. To mu ba mu yarda da wannan ba. Kana musulmi kana kirista, a'a, in kirista ne kai kirista ne, in musulmi ne musulmi ne, in makareci ne kai makareci ne, in mai gaskiya ne mai gaskiya ne, in baki ne kai baki ne, in fari ne fari ne. Duk wanda zai sabo tafiya ya aje waccan jam'iyya ta PDAPC ta 'yan jari hujja ta mutanen Abuja. Idan ba haka ba, ba mu yadda da kana nan kana wuta kana aljanna ba. Ba za mu yadda da wannan ba, ƙarya ne. Muna gaya wa shugabannin nan.
Ba za a yi mana wannan soki burutsun ba. Idan mutum zai bi PDP ya batta, ya koma mazaɓar shi yadda muka yi, ya tara al'umma, ya ba da katin shi, ya ba da takarda, ya gaya wa duniya ya batta, magoya bayansa sun biyo shi. Wannan ita ce siyasa ta gaskiya. Ba za a yi mana siyasa 'yan bumburutu ba cikin sabuwar tafiya. Ba ma tare da su, babu ruwanmu da su, ba mu san su ba. Muna gayyata kowa, jam'iyya ta kowa ce, maja ta kowa ce, amma ba za a raba mana kafa ba. Mai girma Waziri, ka sani, jagororinmu irin su Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, ku sani, babu wani wanda zai zo ya murza gashin baki ya ce mana wai yana PDP yana ADC da shi za a kada wannan jam'iyyar mai ƙararren kwana. Ba mu yadda ba, ko ya tsaya can ko ya taho nan gaba ɗaya. Wannan ya zama wajibi. Wannan ina tabbatar ma da al'umma mu dai mun haƙura da ita, musamman irin shiriritun jihar Katsina, wanda duk wanda ya sani ya san siyasar jihar Katsina. Da ka tsallake gidan jagora da Mustapha Muhammad Inuwa, ya san ka tafi shiririta. Abin duk da muke gaya wa al'umma ga sunan sun tabbata. Kwana-kwanan nan, Malam Jani, mun karɓi wato 'yan takarar kansiloli da suka yi da alƙawarurrukan da aka musu kusan 230 da wani abu, da 'yan majalisar jiha da ciyamomi sama in ka haɗa kusan 258 a nan gida jihar Katsina. To duk irin wannan abun ya tabbatar maka da cewa waccan tafiya ƙarya ce, shiriri ta ce. Abin da muke faɗa ya tabbata. Waccan tafiya, Malam Jani, da muke gaya maku PDP babu ita, PDP Waziri, PDP su Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, PDP mai jama'a kenan, tuntuni babu ita. Waccan ta 'yan jari hujja shirme ce, ƙarya ce, ba gaskiya ba ne ba, ba dan al'umma suke ba. Duk abin da muke magana ya tabbata. Kada ka manta, Malam Jani, cikin maganganun da na yi akwai tsohon gwamnan da ya ce mu mahaukata ne, amma kuma katsam sai gashi ya ce da ƙarfinsa da duk wani abu da ya kamata shi ma zai shigo maja, kuma sun turo 'ya'yan sun shigo maja, sun turo 'ya'yansu sun shigo maja. To duk abin da muke gaya ma al'umma ba ƙarya ba ne, gaskiya ne kuma ya tabbata. Kuma shirin da ake yi wai ko a sauƙaƙa wa al'umma ko menene ta gwamnati mai ƙararren kwana, muna jin daɗi ƙwarai da gaske, Allah ya sa su yi haka. Amma ko kyauta za su ba mu abin da za su rage ma farashi, sai mun buga su da ƙasa shekara 2027. Mu matasan Najeriya ba za mu yi jam'iyya mai ƙararren kwana ba. Shekara 10 tana ɓata mana rai, amma cikin awa 10 za mu yi masu ɓacin ran da shekara 100 ba za su manta da shi ba.
A taƙaice, jiya ka je mazaɓarka ta Karofi, ka yanki katin ADC, ka aje jam'iyyar PDP. Me ya faru a wannan wurin a taƙaice?
To abin da ya faru a wannan wuri, al'umma ta san tabbata suna tare da ni. Dukkaninsu, hatta waɗanda suke alaƙa da gwamnati da wasu abubuwa tuna gwamnatin jihar zuwa gwamnatin tarayya, sun tabbatar da cewa kuma duk wanda ya bi jawaban tun da an ɗora a dukkanin wasu kafafe na yaɗa labarai, na social media, na gidajen rediyo, duka an saka, sun tabbatar da cewa kafa ta kafa su suna tare da ni. Kuma na samu tagomashin ɗimbin al'umma daga cikin garin Katsina har zuwa ƙaramar kuma Dutsen ba, har zuwa garina na Karo, babu inda al'umma ba zo sun tare ni ba da motoci da lokacinsu da duk wani abu da ya kamata. An tara man al'umma, mun yi taro lafiya, mun gama lafiya. Mun je wurin shugaban mazaɓa wanda har yanzu yana nan a jam'iyyar PDP, mun ba shi takardar mu ta barin jam'iyya, na ba shi membership card ɗina, ya yi mana fatan alkhairi, mun yi mashi fatan alkhairi na Allah ya kawo shi cikinmu, Allah ya mai da umma ta zama Aisha, ya kuma yi godiya da fatan alkhairi. Ko shakka babu na ga karamci, Malam Jani. Ina godiya ga al'ummar jihar Katsina, ina godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar Dutsen Ma, musamman na gari na Karofi mahaifata, wanda ba kowa yake irin wannan tsarin ba wurin barin jam'iyya a zahirin. Ba 'yan babban riga da za su je su kewaye irin su Waziri Abuja ba, kullum suna layi suna cewa su ne kaza. Wannan karan ƙarya ne, kowa ya je nemi mutane a taho, lokaci ya yi, 'yan dangwale muke buƙata. Malam Jani, muna gaya masa wannan magana ne ta gaskiya, a gyara, a daina wancan layin, a daina soki burutsu da ƙungiyoyi, a dawo a nemi jama'a. Ka dawo ƙauyen ku ka kafa siyasa, ka nemi jama'a a zahiri. Yadda kake son Waziri ko kake son Dr. Mustapha ko kake son sabuwar tafiya, idan ba ka da kati ko ba ka da mabiya ko al'ummar garin ka ba sa tare da kai, shirmen banza ne da kai da babu duk ɗaya ne.
Amma ya za ku yi da batun takara idan zaɓen 2027 ya kama, musamman takarar shugaban ƙasa?
To takarar shugaban ƙasa ai da izinin Allah Juma'ar za ta yi kyau, tun daga Laraba ake gane mu, tun daga Litinin mun gane ta. Duk mutumin da yake son ci gaban wannan tafiya ya san Waziri shine mafita.
Idan ka ji ana kame
Misali, idan Atiku Abubakar bai samu tikitin ba, za ku ci gaba da tahiyar ne ko koya abin da kasance?
Ai zai ma samu da izinin Allah.
Ai ba shi kadai ke nema ba.
Eh, ai zai samu, Allah zai bashi. Ai shine yafi kowa rinjaye, cancanta ƙwarai da gaske.
yafi kowa cancanta
Domin ai lissafi ne na siyasa, da ƙuri'un da aka samu, da majority da ake duba, da al'ummar ƙasa da ake duba, da farin jinin mutum, da lissafi na siyasa, bambancin arewa da kudu.
Amma akwai masu duba sabon jini.
Wani irin sabon jini? Magana ce ta adalci. Ko shekarar ka 1000, malam, in baka da adalci, Malam Jani, baka da adalci. Wazirin adali ne, ko shekararsa 1000 in ka sa shi shugaban ƙasar Najeriya, da izinin Allah ya san ƙasai. Ba za ka kawo wani ɗan soki burutsu, wani ɗan kama karya kawai daga can kayi wasu 'yan abubuwan ka kawai zuwa ce ka zama shugaban ƙasa. Ba fa Uganda muke ba ko Burkina Faso ko Chad.
Wasu na cewa Wasu na cewa ita wannan sabuwar tahiyar taku a bata daga nan zuwa watan Disamba a gani.
Najeriya muke maka. Ai rudewa suka yi waɗannan. Akwai ruɗin tsufa, akwai ruɗu na gwamnati, akwai ruɗu na jam'iyya ta zo ta tada masa hankali. Shine kawai. Amma duk mai hankali in ya gani matsayinka na ɗan jarida, mu 'yan siyasa, ya san da cewa wallahi tallahi jam'iyya mai ƙararren kwana da su da waccan shiriri ta 'yan jari hujja, wallahi ba mai iya bacci yanzu.
Jigo a cikin tafiyar, wato Peter Obi, shi ma ya ayyana a wata hira da aka yi shi a wata kafa yaɗa labarai, yana magana cewa shi ma 2027 ɗin shi ma takara zai yi.
Kowa ma ya fito ya takara cikin jam'iyyar nan ta shugaban ƙasa. Ai farin jininka da adalcinka da yadda da kai shi zai sa tun a matakin primaries wallahi kowa zai gane kurin shi, Malam Jadi. Kowa ma, ni ma nan takara zan yi ta shugaban ƙasa. Ba shikenan ba? Ni ma takara zan yi, ai dan ƙasa ne ya kamata. To ni ma zan fito takarar shugaban ƙasa.
Za ka kalubalanci Atiku kenan?
A'a, ni ma dai zan fito takarar shugaban ƙasa, Malam Jadi.
Amma akwai wasu matasa waɗanda suka fito sun yi hira da nan kafa yaɗa labarai ta DW Hausa, suna magana cewa wannan su ne asalin 'yan jam'iyyar ADC, amma da aka shigo aka masu uwa makarbiya sai suka ga abin kamar babu adalci, sun ma hita sun bata.
Dama ba 'yan ADC ba ne ba, shiriri ta ce kawai. Akwai wata ADC ne a wasu jihohin, jiha nawa ce ADC take a baya kafin mu shigo? Kuma ba korarsu aka yi ba, ba cewa aka yi an anshe masu jam'iyya, a'a, cewa aka yi shugabancin su an rusa, za a yi sabo da su za a yi. To kaga duk wanda kaga ya irin wannan tsallen ya sauƙi burutsu, mutane ne wanda muna da labarin irin wanda ake ba kuɗi daga jam'iyya mai ƙararren kwana da fulotai da sauran abubuwa, su zo su sa rigima su ce ba su yarda da kaza ba, su amince da kaza ba.
Kuma an ce ko waɗannan maganganun da kuke a kafafen yaɗa labarai ɗaukar nauyin ku ake.
Wa yake ɗaukar nauyi? Wanda yake ɗaukar nauyi ana ɗaukar nauyi. Kai ai shaida ne, in ma ba shaida ba ne ba, kai al'umma ne. Ni ba ni da mai gida a siyasa wanda yake ɗaukar nauyi na, yana bani kuɗi, ina firarraki, ina ɗaukar ɗawainiyar kaina. Akwai mai gida na mutunci, na girmama ni da girmama shi da nake, shine Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Ba ni da alaƙa da kowa. Duk wanda ya je wata jiha ko wani wuri ya je ya samu ko waziri ko wasu 'yan siyasa ya ce yana ɗaukar nauyi na, ku gaya mashi ƙaryar shi ta sha ƙarya, ko tsoho ko yaro. Ni nake ɗaukar nauyin kaina. Mu 'yan kasuwa ne, ba 'yan zaman banza ba ne, ba 'yan bigi bagiro ba ne, ba 'yan kwanta kwanta ba ne, ba 'yan babban riga ba ne. Mutanen Abuja kullum kana can makale kamar ɗan gidan shamuwa, sai ka shekara 10 ka je ƙauyen kuma, amma kana cewa ku ne gidan waziri, ku ne siyasar Najeriya, ku ne kaza. Wannan maje 2027 zahiri ne, ba cora ba coge. Saboda haka wannan zancen banza ne.
Wasu na cewa a ba matasa dama.
To ai matasa su wane ne matasan? Mu nawa ne masu irin aƙida? Yau duk mata ni nan an man tai miliyan 200 ko wata 3 ba a yi ba, ko wata 4 in ce ma, ko 5 kafin azumi. Amma na ansa, amma ina mai tabbatar maka da cewa matasanmu da dama wanda 500,000 miliyan 1 za ka saye su, babu ruwansu. Ba wai ina agensa ɗin matasanmu ba, akwai na Allah, akwai mutanen da suke jajirtattu, amma mu san ƙasai, mu fahimci ƙasai, mu koyi aƙida, mu ƙara jaddada amanar mu, mu yi biyayya ga manyan sun shekara 60 da wani abu suna plan, suna tunanin da za a gyara ƙasa, ko da ba ta gyaru ba gaba ɗaya, to mu shigo cikinsu, mu yi manufa, mu yi agreement, a ba mu dama, a ba mu wani kaso mai tsoka cikin sabuwar tafiyar nan, daga shugabancin jam'iyya zuwa shugabancin da za a mulki al'umma. Wannan ina ganin ta haka in Allah ya taimake mu, tenuwa 1 zuwa 2 sai ka je yau ga matashi ɗan shekara 40 a shugaban ƙasa, ɗan shekara 35 a mataimakin shugaban ƙasa, ɗan shekara 30 a gwamna, ɗan shekara 20 a sanata, ɗan shekara 25 a House of Rep. Waɗannan abubuwan ta hanyoyin da za mu, amma halin da Najeriya take ciki yanzu, babu wani matashi da za ka sa shi a gaba ya kawo maka Najeriya. Babu, ƙarya ce, cori ne, kwangila ce. Kada ku yarda da ita.
Wato ruwa mai tsami sai akuya mai geme.
Kwarai da gaske, Malam Jani.
Mun gode ƙwarai.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.